سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 19 ga watan Sha'aban na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara na 2025 miladiya. Don ci gaba da a wannan masallaci Masjidur Rahma, don ci gaba da wannan darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen babi na 167. A yau insha Allah za mu tashi kan na ɗari da to ko akan na 67 ne za mu tashi ne? 67 ko? Za mu tashi ko? A kai za mu tashi insha Allah. Babi na 167, mala ya ce babu istihbabi talabir rufqati wa ta'mirihim ala anfusihim wahidan yuti'una. Wannan babi zai magana akan abin da ya shafi yadda shari'a ta soyar ta kwadaitar ga dukkanin matafiya yayin da duk za su yi tafiya, to kar su tafi kara zube. Duk sanda kuka haɗa tawaga za ku yi tafiya, to lalle an so ta'amiruhum ala anfusihim wahidan, a dubi ɗaya cikin wannan matafiya a naɗa a matsayin shugaban tafiya. Sannan wanda wannan da aka naɗa yuti'una, ya zama za a yi ta masa biyayya akan duk abubuwan da ya shafi tafiya in yi umarni akai ko in ya hana. Ma'ana shari'a bata yadda ku tashi tafiya a tawaga sannan kuma ku tafi kara zube babu jagora ba. Duk sanda za ku yi tafiya, wato ta kusa ko ta nesa, ta cikin gida ko ta fita waje, a mota, a girgi, to ku shugabantar da ɗaya a cikinku. In kun shiga kun gama shiga kun ga kanku, ku ce to yanzu ya kamata mu naɗa amiru safar. Wane ne shugaban tafiya? Wannan a motar waye za mu naɗa shugaba? Amfani wannan shine za a bi umarninsa duk inda ya ce a yi sai a yi. Inda ya ce a tsaya a yi sallah, dole a tsaya a yi sallah misali, in ba wai ya zamana wannan wuri bara a tsaya ba. In ya ce a ci gaba da tafiya, to a ci gaba da tafiya. In ya ce a tsaya gu kaza a ci abinci, sai a tsaya. In ya ce in aka zo tsayawa ya ba da doka ce to duka kar a wuce minti 30, to sai a kiyaye wannan dokar. Ko ya ba da minti 20 ko minti 40, iya abin da za a yi kenan. In aka zo ana tafiya cikin dare ne, an zo wuri, yana da damar ce kai mu tsaya a nan, yana da damar ce a'a mu tafi, sai fa in shawarwari suka karu. Wataƙila tawi shi bai san hanya ba, to ana iya bashi shawari, don dama shugaba kowaye shugabancinsa bai tafiya sai da shawartan wato na kusa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah ya ce masa wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In ba shawari ya rinjaye ba, to lalle dole ake bin umarnin wannan shugaba. To haka shari'a take so. Amma in aka tashi tafiya sai aka tafi kara zube ba shugaba a wannan tafiya, to an riƙa samun fauda kenan. Menene ma'anar fauda? A riƙa samun cece kuce, ƙarshe ma wasu su ɓata, wasu su yi jayayya, wasu har su kai ga yin faɗa watakila, saboda wane yana da ra'ayin abu kaza, wane bai da ra'ayin wannan abu. Amma in an naɗa shugaba, to yanzu ba maganar ra'ayinka ko ra'ayin wannan. In wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, shugaba ya ce a'a duk ba za a yi ba, to magana ta ƙare. Ko shugaba yanke ce kaza za a yi, to magana ya ƙare. To kaga a nan za a samu tafiyar a cikin kimtsi da wajihi guda ɗaya kuma da haɗin kai, ba rarrabuwan kai insha Allah. To addinin musulunci ya tanadar da cewa in za a yi tafiya, to lalle a naɗa shugaba a wannan tafiya ɗin. Hadisi na farko da malam ya kawo a cikin wannan babi, an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: law anna an-nasa ya'lamuna min al-wahdati ma a'lam ma sara ar-rakibu bilailin wahda. Rawahu al-Bukhari. Wato a babin akwai nukta ɗaya da na manta ban faɗa ba. Na farko, talabur rufka shine neman abokin tafiya. Sai wata amiruhum ala anfusihim wahida, sai na fassara na gaban ko. Talabur rufka shine kar ka tafi kai kadai, kar ka ainihin cika mai motanka, ka zunguri mota daga nan har Kano kai kadai, ba daidai ba ne. Duk da a yanayin yanzu abun da ake tsoron ya yi sauƙi, tun da hanyar Kano hanya ce da zai wahala a ce wani abu ya same ka an yi minti 20 ko 30 ba wanda ya gilma a wurin. To amma duk da haka ba a so, musamman mota za ka tafi da shi ko dai wani abun hawanka, ka zunguri mota kai kaɗai ka yi tafiya mai tsayi a kai kaɗai, akwai hatsari a ciki. Da haka ana son ka nemi ɗalabin rufka, ka nemi abokin tafiya, alal aƙalla mutum ɗaya ko dai mutum biyu in son samu. Ka ce wane zo ka raka ni gu kaza, sannan sai ku shiga ku tafi tare, saboda komai na iya faruwa. Zazzaɓi na iya kama ka, jiri na iya kama ka, ciwon ciki na iya kama ka, ɓata ɗemuwa na iya kama ka, wani abu na iya ɓaci a motanka, ka nemi agaji ba mai agaza maka, ko kai a kanka karan kanka jikinka ko ita motar. Inda ku biyu ne za ku ɗan yi dabarbaru da shawarwari ku samu mafita, amma kai kaɗai wani abun sai ya wahalar da kai yadda baka yi tsammani ba. To ba a son mutum ya yi tafiya irin wannan shi kaɗai. Shari'a ta ce ka samu abokin tafiya. Za ka tafi nan da Jalingo, nan da Gombe, nan da ainihin Bauchi, nemi abokin tafiya. Wani da Allah gobe za ka raka ne gu kaza mu je mu dawo, ko za mu kwana ko za mu kwana biyu ko shikenan, sai ku shirya, sai ya raka ka, sai ku je ku dawo. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Kar ka tafi kai kaɗai. Kenan babin zai magana kan abubuwa guda biyu. Na farko talabur rufka, na biyu kuma ta'amiruhum ala anfusihim wahidan yuti'una. In za ku yi tafiyan ku naɗa wani bayan ba kai kaɗai ba. Hadisi na farko, hadisin Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi ko gare su shi da babansa Umar ɗan Khattab radiyallahu anhuma. Qala Abdullahi dan Umar ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, law anna an-nasa ya'lamuna min al-wahdati ma a'lam ma sara rakibun bilailin wahda. Annabi ya ce wallahi da mutane sun san ma a'lamu abunda na sani min al-wahdati na kaɗaitaka a hanya ko a halin tafiya, da sun san hatsarin da na sani akan yin haka, ko da sun san hatsarin da ke cikin yin haka, ka zunguri mota kai kaɗai ka tafi wuri mai tazara. Annabi ce da ka san hatsarin da ke ciki, da mutane sun san hatsarin da ke ciki, ma sara rakibun bilelin wahada, to wallahi da ba mahayin dabba ko mota da zai tafi shi kaɗai da dare. Da mutum ba zai yadda ya tafiya ba in dare sai dai ya kwan, ko kuma ya nemi abokin rakiya su tafi tare. Komai na iya faruwa, ko wani na iya taranka. In ku biyu ne kun san dabarbaru da za ku yi ku kare kanku, amma in kai kaɗai ne fa sai a ci galaba a kan. Ma'ana dai abubuwa da yawa sukan iya taso maka akan hanya, wanda in ku biyu ne abun zai zo da sauƙi akan a ce kai kaɗai, in ku uku ne abun zai zo da sauƙi akan a ce me kai kaɗai. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce da mutane sun san hatsarin da ke cikin tafiya mutum ya tafi shi kaɗai a hanya, irin abun da ya sani na hatsurtsura ko hatsararruka, annabi ce da ba wanda zai yi tafiya da daddare ko ma da ranan shi kaɗai, sai da abokin rakiya, sai da abokin wato tafiya. Wannan yana ke nuna mana lalle in za ka yi tafiya ko da babur ne wuri mai nisa, ka nemi wani ka goye shi ku tafi, musamman in hanyar daji za ka bi. Mun fahimta? Ko a babur ne za ka shiga daji, kai ko gona za ka je in tana da zurfi, samu abokin ka ya ɗan riƙe ardansa a gefe, wani zo ka raka ni gona, haka za a yi. Kar ka zunguri babur ka tafi kai kaɗai, musamman a yanayin yanzu, ko ka samu wanda zai raka ka. Mafhum? Yawa. Ko maciji ya taso muku za ku ji daɗin kashewa, ko ba haka ba ne ba in ko biyu ne akan in kai kaɗai ne, ko ba haka ba ne ba? Na'am, belle kuma in wani abu daban ya taso muku. To belle kuma in tafiyar da za ka yi tafiya ce mai tazara mai nisa sosai. To Annabi alaihi salatu wassalam na gaya mana kar ka zunguri mota kai kaɗai kai irin wannan tafiya. Wataƙil ma tafiyan za ta shafi har da wani yankin dare kana kai kaɗai. Annabi ce da ka san, da an san hatsarin da ya sani na kaɗaitaka a hanya, To da ba wanda zai yadda ya hau abun hawansa ya zungura ya tafi shi kaɗai, da ba za a yi haka ba. Me yake nuna mana? Hatsarin yin hakan. Me yake nuna mana? Soyuwar in za ka yi tafiya kana da wadatan abun hawa, to nemi abokin rakiya. Wannan hadisin Imamul Bukhari ya rawaito shi. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam الراكب شيطان والراكبان شيطانان وثلاثة ركب. رواه أبو داود والترمذي والنسائي بأسانيد صحيحة وقال الترمذي حديث حسن. وانا حديث an karɓo shi daga Amr bin Shu'aib, daga Amr ɗan Shu'aib, an abihi, daga babansa, an jaddihi radiyallahu an, daga kakansa, Allah ya ƙara yadda gare shi. Qala, Amr ɗan Shu'aib ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, arrakibu shaitanun, mahayi shi kadai shaidan ne. Mana duk mutumin da ke zunguran abun hawansa shi kadai ya ta tafiya, tafiya mai nisa, annabi ne ya ce waye ne shi? Shaidan ne. Ana nufin abokinsa shaidan ne. Mun fahimta, abokin shaidan ne shi, abokin tafiyansa waye? Shaidan ne. Shine ma'anan shaitanu, shi kansa shaidan. Dama ya abokin mutum, mutum din ne, shine shi. To kar ka yadda ka zama mai abokin shaidan, ka zama shaidan. Duk yadda Allah ya wadata ka za ka yi tafiya, samu aboki cikin ɗan adam, kar ka yi abota da shaidan. Abota da shaidan babu alkhairi a ciki, babu alkhairi a ciki, ba abun da bare sa ka yi ba a hanya ko bare jawo maka ya faru da kai ba. Sannan manzon Allah ce warraki bani shaitanani, mahaya biyu su kadai a abun hawa, su ma shaidanu ne biyu suka haɗu, don ɗaya na iya rinjayen ɗaya akan abun da yake ɓarna ne su yi. Mun fahimta, suna iya zuwa a cikin tafiya su je su kama wani masauki, tunda sun ga ba a san su ba, su yi abun da bai kamata ba. Mun fahimta, suna iya bakonta su je su yi abun da bai kamata ba, tunda su biyu ne kadai. Mafhum? Amma sai annabi ya ce mana wa salasatun rakabun, in sun kai su uku, to wannan an samu karafka kenan, an samu ayari kenan, wanda shi kam insha Allah akwai amintuwa daga me irin wannan fitina. Ma'ana an samu ƙarfi. Mutum uku duk abin da ya taso musu za a samu sauƙi akan in biyu ne. Mutum uku duk da shaidan ya so ya rinjaye ɗaya ciki ko biyu, albarkacin na uku sai shaidan bai iya cin nasara a kansu ba. Mun fahimta, shaidan bai iya me? Bare iya cin nasara a kansu ba. To wannan shine, wannan yana nuna mana afdaliyar tafiya a tawaga akan ɗaiɗaiku. Mun fahimta, ma'ana fifikon in za a yi tafi, shi yasa daɗin in mutum zai yi tafiya, ko da ya gama kimtsawa, ya gama guzuri, ya san hanya, mafhum, zai iya zuwa, shi jarumi ne, to amma zai jira ayari, zai jira tawaga, bare kama hanya ya tafi shi kaɗai ba, zai jira me? Tawaga. Mafhum? Saboda ya tafi cikin tawaga shi yafi alkhairi akan ya tafi shi kaɗai duk jaruntansa. Sannan ya tafi shi kaɗai shi yafi alkhairi akan ya tafi shi kaɗai duk yadda ya san hanya. Mafhum? Saboda irin hatsarurruka da ke kan hanyoyi ɗin da wato ake tafiye-tafiye a kansu. Kuma ko da a yanzu ne, duk da yanzu kwaltoci ake da su, shimfiɗaɗɗun hanya ake da su, da wuya a ce mutum ya samu daɗewar lokaci wani bai zo ba. To amma lallai bin wannan tsarin sunna ne nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a yanzu hatsarin zai iya faruwa da mutum, rashin kasancewarsa shi kaɗai abun sai ya yi muni fiye da idan aka ce da su biyu ne ko su uku ne. Da haka lallai kiyaye wannan yana da kyau. A wannan hadisin manzon Allah na nuna cewa yawan tawaga yawan alkhairin da ke ciki. Mafhum? Karancin tawaga ƙarancin alkhairin da ke tafiya suke tafiya tare da shi, da kuma hatsari yadda zai iya samun su fiye da in suna da yawa. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i. Duk waɗannan ruwayoyi nasu sun zo ne da asanidai, mana da isnadai wanda suke ingantattu. Imam Tirmidhi a tashi riwayar shi hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau, wanda shi ma kamar hadisin da ya gabata yana nuna mana talabur rufqa, ma'ana ka nemi abokin tafiya in za ka yi tafiya, kar ka tafi kai kaɗai. Wa an Abi Sa'idin wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kharaja salasatun fi safar falyu'ammiru ahdahum. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Sa'id, Haka kuma Abi Huraira shi ma ya ruwaito shi radiyallahu anhuma, Allah ya kara da gare su. Dukkanin su biyu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da Abi Sa'id da kuma Abi Huraira. Qala, dukkanin su biyun sun ci, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, idza kharaja salasatun fi safar, yayin da duk mutum uku suka fita yin tafiya, to fal yu'ammiru ahadahum, kar su tafi kara zube, kan su tashi su shugabantar da ɗaya a matsayin shugaban tafiyan. Su ce wane kai ne tawaga, kai ne shugaban tafiyan mu. Ko motan fasinja kuka shiga sai ku duba ku zauna, a samu mai hankali, to wane waye amiru safar, waye shugaban tafiya, a naɗa. Mun fahimta? Idan an ga direban shi fi dacewa, yana da natsuwa, yana da hankali, to sai a ce to direba kai ne shugaban wannan tafiya. In an ga bai san shugabancin ba sai a koya masa ma'anan shugabancin nan shine inda kaga ya dace mu tsaya mu yi sallah, ka tsaye da mu mu yi sallah. Inda kaga san ya dace mu tsaya mu ci abinci, mu tsaya mu ci abinci. In mun tsaya ka ba mu mintunan da za mu yi. Mun fahimta? Da sauransu. In akwai abin da ya buƙaci shawari kuma za mu tattauna da kai, za mu baka shawara a matsayinka na shugaban tafiya. Ko a'a wani direba to mun naɗa wani, in ba direban ba ne, wani shine shugaban tafiya, kana direba, amma fa duk inda ya ce mu tsaya mu yi sallah, in ba wai matsala ne da wurin ba, dole za mu tsaya, ba za mu saba wa maganarsa ba. Direba ya san da cewa kuna da shugaba a tafiyanku. To sai ku ga insha Allah tafiya ta yi albarka, tafiya ta yi kyau insha Allah ta'ala. Kuma Allah zai sa albarka ya baku kariya a wannan tafiya da kuke yi. Saboda na farko kun bi mai umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma tsarin duk inda mutane suke in akwai shugabanci to ana samun sauƙin fauda, wani tashin hankali, wasu rabe-raben kai, wasu maganganu, duk ana samun wannan. Ko a motar ne aka samu wani da wani suna musu, a matsayin sa na shugaba zai ce kai wani kai kai shiru, kai wani baka da gaskiya, ba shi haƙuri, ko duk ku yi haƙuri, ya ba su haƙuri. In yayi magana shikenan ya sasanta. In abu ya taso shugaba sai ya sasanta, ko sai in akwai ya kamata a ba mai laifi laifi ne, shugaban zai ba shi laifi, kalas magana ya kare. To sai kaga tafiya ta tafi babu wata matsala. So da yawa zaka tafiya ta jawo ana cece kuce, ana musu, ana jayayya. Mun fahimta? Tafiya na iya sa wannan. Don dama tafiya ita take bayyana hakikanin mutum, ko mai haƙuri ne ko mara haƙuri ne, mutumin kirki ne ko ba na kirki ba ne, ya iya zamantakewa ko bai iya ba. Tafiya shi ke bayyana hakikanin mutum ko ɗabi'ar mutum. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda mutane uku za su yi tafiya to kar su tafi kara zube, su shugabantar da ɗaya cikinsu ya zama shugaban tafiya. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi mai kyau, wanda manzon Allah ke nuna ta'amiruhum ala anfusihim wahidan. Kuma da zaran an ce wani shugaba to dole fa yuti'una ko tudi'una, dole kuma biyayya kuma da'a. In ya ce to shikenan a yi wani amfani da faɗinsa, in ya umarni a bi umarninsa. Mun fahimta? Haka kenan dama kan a naɗa sai an duba wanda ya san me ya kamata, ko ba haka ba ne ba? Saboda kar ya rikita muku tafiya, kar ku naɗa wanda bai kamata ba. Don duk abin da kuka naɗa wanda bai sani ba kuka naɗa shi akai, to ya riƙa wahalar da ku kenan. To in an ce shugaba za a naɗa ba wai kowaye ba kenan ko, sai an duba an natsu an tantance wa ya kamata a naɗa. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الصحابة أربعة، وخير السرايا 400، وخير الجيوش 4000، ولن يغلب 12,000 من قلة. ورواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ibn Abbasin, ma'ana Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su, dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi da babansa baffan manzon Allah Abbas. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, khairu sahabati arba'atun, mafi alkhairin abokai guda huɗu. In za ka yi tafiya mafi alkhairi inda wadata kake, an ce ka ɗau aƙalla mutum ɗaya, in kana iya ɗauka nauyin mutum biyu ka ɗauka, in mutum uku kake da nauyin ɗauka ka ɗauka, in sun kai biyar ma ba laifi ko, in motan ka babba ce misali kenan fa. Haka kuma hatta abokai da za ka yi, abokanka aƙalla kar su gaza nawa, mutum huɗu wanda ka amintu da su, amintattunka. Mafhum? Su ne khairu sahaba kenan, arba su ne mafifitan sahabbai. Kamar yadda manzala yake da khairu sahaba guda huɗu, su ne Abubakrin wa Umarin wa Uthman Wa Ali su ne khairu sahaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne khulafa'ur rashidun, khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa annabi ke nuna mana a nan khairu sahabati arba'atun wa khairu saraya 400. Mafificin tawaga ko runduna da ya kamata a tura su kai farmaki ko su je su yi aiwatar da wani aiki, to shine a samu runduna mai ɗauke da aƙalla sojoji 400, kar su gaza haka. 400, in za a aika runduna kar ta gaza haka, sai in an samu uzuri, abu na darura. Mun fahimta? Duk inda aka ce an aika wata tawaga ƙasa da 400, to ba su kai su yi wani peacekeeping ba. Duk peacekeeping da za a tura, aƙalla a naɗa sojoji, jami'an tsaro, kar su gaza nawa? 400. To insha Allah duk inda 400 suka dira, to za a ga tasirin aikin da za su yi. Idan aka ce fiye da an ce mutum 200 aka tura, ko ma 100, ko ma ƙasa da haka watakila. Amma duk inda aka tura tawaga ta 400, mutum 400, to duk inda suka je, duk inda aka aika su, in Allah da za a je a yi wannan aiki yadda ya kamata. Za su yi aikin yadda ya kamata don adadin su ya kai na me, na tawaga kenan, na runduna. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, wa khairu juyush 4000. Mafificin yaƙi, runduna ku ta yaƙi ɗungurungum, shine kada a gaza wato mutum 4,000. Mutum nawa? 4,000. Sai manzo Allah ce walan yughlabas na ashara alfan min qilla. Duk inda aka ce sojoji sun kai mutum 12,000, to dai ba za a ci nasara a kansu wai don ba su da yawa ba, sai dai in su suka ja wani sababi na daban ko kuma wata jarabawa ta Allah a kansu. Kenan a ce rundunarku na kowane ɓangare, in ba kwa son a ci nasara a kanku, ana son rundunar jami'an tsaro su yawa a wuri. Mun fahimta? Duk inda jami'an tsaro suka yi karanci, to dole ba za ke samun abin da ya kamata ba. Ya muke a Najeriya? Akwai damuwa kenan ko? Ko babu? Akwai. Na'am, akwai. Ya kamata kowace jiha kar ta gaza mutum nawa? 12,000 na jami'an tsaronta. 12,000 kowace jiha, ba maganar Najeriya ba. Dubu nawa? 12,000. To ya yawa ne? Bai yawa ba ai, in aka yi adadi da al'umman da ke jiha ɗin. Misali kenan fa. Duk da aka ce akwai wannan, to insha Allah za a samu zaman lafiya, za a samu tsaro mai kyau, don za a rarraba duk cibiya, duk inda ya kamata a ce akwai jami'i mai kula da wurin akwai, saboda akwai su da a wadace. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama, duk inda aka samu jaish da adadin su ya kai 12 la yughlab min qilla. Irin wannan ba a cin nasara kan su wai don karanci, sai fa in su suka yi sake, ba su yi aikin su yadda ya kamata ba, ba su yi aikin su yadda ya dace ba. Amma in sun yi abin da ya dace, to insha Allah ta'ala ba za a taɓa cin nasara a kansu ba, su ke da nasara, za a samu nasara a wannan wuri din. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmizi, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne mai kyau wanda yake nuna wato ainihin soyuwar yawantuwar jami'an tsaro ko a wuri. Wannan shi zai kawo mai zaman lafiya, shi zai kawo a samu tsaro cikakke. Amma karancinsu lallai na kawo ruɗuwa a cikin aiki, na kawo aiki ya zo ya fi ƙarfin mutum har ya zo ya zamana bai iya yin abin da ya kamata. Amma aka samu adadin da ya kamata a cikin al'umma, to insha Allah ta'ala kowa zai yi aikinsa da ya kamata kuma ba tare da an samu matsala ba, don kowa za a ayyana masa iya aikinsa, zai kula da iya aikin. Amma yanzu an haɗa ma ayyuka wanda ya kamata kai kaɗai, wanda ya kamata ce mutum 100 za su yi wannan aikin, kai kaɗai a lafta maka, ko ba ka ba ne ba? Ina zai yi mai kyau? Zai yi? Ba zai yi mai kyau ba, ba zai yi mai kyau ba. Kaga sai dai Allah ya sawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adadin da ya kai 12,000 la yughlab min qilla, ba a cin nasara akan irin wannan yawan runduna wai don karanci. Allah ya datar da mu. Wannan duka yana nuna mana mafi alkhairin abu mafi yawansa. Mun fahimta? Akan me? Mafi karanci. Mafhum? Duk tafiyar da za a yi, tawaga ta mutum uku daban take da ta mutum 10. Mun fahimta? Tawaga da take mutum bai fi mutum biyu ba ne daban suke da waɗanda tafiyarsu sun kai mutum shida ko bakwai, akwai bambanci. Mafhum? To wannan kenan. Kaga a ce akwai afdaliya wajen me? Wajen wato kula da na farko adabu safar ɗin gaba ɗaya. Wannan shine hadisi na ƙarshe da malam ya kawo a wannan babi na 167.
Wanda ya magana akan talabur rufqa da kuma ta'miruhum ala anfusihim wahidan yuti'una. In za a yi tafiya, mutum kar ya tafi shi kadai, kuma in za a yi tafiya kada a tafi kara zube, a sa shugaban tafiya. Sai babi na gaba, mala ya ce, wanda shine na 168, mala ya ce babu adabi sairi wan nuzuli wal mabiti wan naumi fi safar wastihbabi sara war rufaqi biddud wa mura'atil maslaha bidawabi ne ya kamata. Me aka samu? Dawabi ko? Yawa, to ni yasa dud nace, to dud kuma tsutsa kenan. Bidawabi ko? Ehe. Wa rufqati bidawabi wa mura'ati maslahatiha, wa mura'ati maslahatiha. Ƙarshen nan ba'un ne ba dalun ba. Wannan babi zai magana kan adabu sairi, ladubba na tafiya. Tafiya tana da adab. Mun fahimta? Mun ji in za ka yi tafiya kar ka tafi kai kaɗai ko? In za ku yi tafiya a taro a tawaga, kar ku tafi kara zube, ku naɗa shugaba. Duk wannan yana daga cikin adabu safar. To akwai kuma wasu abubuwa da ya kamata in an je ana kan tsakiyar tafiyan ya kamata a lizince su. Waɗannan ababaɗai su babin zai yi magana a kai. Na farkon su, adabu safar ɗin, laduba a sairi, yadda ake son kai tafiyan, wani irin tafiya ya kamata a sayar. In a sayar, tunda yanzu zamani ne, ka falfala mota, da mota muke tafiya, kai ta zuga wuta kana ta gudu, haka ya kamata? Ko da dare ko da rana, hanya tana da kyau ko babu, kai ta bulbula mota wuta kawai? Ko dai ya kamata ka kula da yanayin hanya da halin da wuri da waida a tafiyarka? Mun fahimta? Sannan wan nuzul, da kuma sauka. In za a yada zango, ko ina kawai za a yada zango, ko ya kamata a kula da wurare, akwai wurin da ya kamata a ce an yada zango, akwai inda bai kamata a yada zango ba saboda hatsarin wurin. Sannan wal mabit, da wurin kwana. In ta kama za a kwana, yanzu ba zangon a huta a wuce ba ne, zango ne za a yar, za a kwana sai wace gari. To wani irin wuri ya kamata a zaɓa don a kwana? Kowane irin wuri kawai sai a ce wa tawaga su sauka a nan, ko akwai irin wuraren da ya kamata a duba? Sannan in an saukan, ina ya kamata a zauna? Sannan wannan da bacci, in za a yi baccin hanya, ya ake, wani irin bacci ya kamata a yi? Mun mai jana jama'a, hatta kalan baccin, wani kalan bacci ya kamata kai a matsayinka na matafi, ba a ɗakin ka kake ba, ba a gidanka ba. Sannan fi safar, a tafiya, wastihbabi sara, da kuma bayani akan soyuwar asara. Yanci asara shine tafiyan dare. Babin zai magana akan ana son matafiyi yake amfani da yanayi na dare ya ɗan ja tafiyansa. Za a faɗi albarkan haka da sanadin ko dalilin yin haka. Sannan warrifqi biddawab, da kuma bayani akan sassautawa abun hawanka, sawa'un dabba ce mai rai ko dai mota ce mai inji, to akwai tsari da ya kamata ka bi ta a hankali saboda ka isa inda kake so lafiya. Mun fahimta? Kar ka zama almumbat, fa innal mumbata la zahran yabqa wala ardan qata. In ka zama mumbat sai kai biyu babu, baka isa inda kake ba, sannan dabban ta lalace a hanya, sannan dabban babu ita, baka kuma isa inda kake so ba. Amma in ka bi sannu sannu sai ka isa abun hawanka lafiya, kuma sai ka isa lafiya, sai ka isa inda kake so. To akwai irin wannan tsari, ka sassautawa abun hawanka. Wa mura'atu maslahatiha, da kuma kula da haƙƙin shi abun hawan. In abu mai rai ne, dole zai nemi abinci ko dole zai nemi abun sha. In dabban hawa ce, in ma motan ce dai haka ne, dole za ta nemi ruwa, ita ma za ta nemi ta huta in tafiya yayi tafiya. Dole kana kula da bukatunta, tunda shi yasa baturen da yayi ta sai ya maka alamu kamar na rai na dabba a dashboard, ka duba in zafi ta yi da yawa zai nuna maka tana bukatan ta huta, ta huce. In menene, in mai ne yake so ya kare, ka kula don ka samu ka seta inda ya kamata ka kara mai, kar ta tsaya ma inda bai kamata ba. In menene ma, komi dai zai nuna maka alamu. Mun fahimta? Shine mura'atu maslahati. To shari'a ba abun da ya bari. Mun fahimta? Karka ce mota yanzu aka yi ta, har mota an yi magana ta, abun hawa ce ai ko? Kuma gashi da aka tsara ta, an tsara ta ta yadda zaka kula da ita don ka isa lafiya. Wanda in baka bi waɗannan adab ɗin ba, sai ka samu matsala a tafiyarka, don da zaran abun hawan ya tsaya, ba ka tsaya ba, ka tsaya. Amma in ka kula da ka'idar, sai ka isa lafiya, dab abun hawan ka isa lafiya, kuma ka isa inda kake so ka je ka. Wannan babi zai magana akan waɗannan ababai. Hadisi na farko da malam ya kawo, To ku karisa.
إرداف على دابة.
Eh, akwai shi na arama? Akwai ƙarin anaka? Mu gani? Tab ƙwarai ko. Ya ce wa jawazil irdafi ala dabba, da kuma bayani akan halaccin goyo akan dabba. Irdaf yana nufin goyo. Asalin irdaf, ka hau jaki wani hau baya. To in ka hau keke wani hau baya, me sunan abun? Irdaf. In ka hau babur wani hau baya, me bayanin abun? Irdaf. Ya halatta a irin wannan goyo, amma ya zama namiji da namiji ko? Yawa, ba namiji da wata mace da wacce take ba muharramarsa ba, irin yadda ake yi. Sannan ya iza kanat tutiqu zalika, amma da sharadin a kula da abun hawan in tana iya ɗaukan mutum biyu. Ko in abun da zaka hau din yana iya ɗaukan mutum biyu, to ya halatta ka hau kuma ka goya wani ɗaya ke na gaba kenan. Sannan wa amru min al-qasar fi haqqiha bil qiyam bi haqqiha, da kuma umarni min qasarin fi haqqiha, cewa kada a tauye mata haƙƙi. Sannan umarni bil qiyam bi haqqiha, ita dabban kanta a bata haƙƙinta. Mafu ita dabban kanta a bata me haƙƙinta. Wato kamar yadda ya faɗi a can wa mura'ati maslahati kenan a baya kaɗan, shine iyakan ko. To duk waɗannan ababa ɗai babin zai magana a kansu insha Allah ta'ala. Muna da lokaci ko? Don mu karanta hadisi ko ɗaya ko biyu ko ɗaya. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza safartum fil khisabi fa'atu al-ibla hazzaha min al-ard wa idza safartum fil jadbi fa'asri'u 'alayha as-sayra wa badiru biha niqayaha wa idza arrastum fajtanibu at-tariqa fa innaha turuqu ad-dawab wa ma'wa al-hawami bil-layl. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi, radiyallahu an. Qala Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce idza safartum, mu ji waɗannan laduba, idan za ku yi tafiya fil kisabi, a wuri wanda yake mai tsiro, in za ku yi tafiya bisa dabba kan abun hawa a wuri wanda yake da ciyayi, yake da ganyayyaki, mun fahimta, yake da yabanya misali na ciyayi irin na abincin dabbobin da kuke hawansu, to fa'atul ibila hazzaha min al-ardi, kar ai ta tafiya zalla dabban tana ganin ganye da ciyawa da take so ta ci, watakila tana dan miƙa wuya ma, amma kana ta koranta, kar ka mata haka, kake binta a hankali, ana tafiya a hankali, tana ɗan yagan ciyawa tana ci tana tafiya. In kaga za ta miƙa wuya, ɗan sakan mata ragama ta ɗan yaga, mun fahimta, a haka shine ma'anar fa'atul ibila hazzaha min al-ardi din kenan. Ko kuma in ba za ka iya haka ba, in ka iso inda kaga ya kamata ta ci abinci, to ka tsaya ka sake ta ta yi kiwo tukunna, yadda sai ta ƙoshi sannan sai ku ci gaba da tafiya. Shine ma'anan wannan. Amma ma'anan maganan shine atu ibila hazzaha, abita a sannu sannu, tunda wuri ne da take da buƙata, to a kula da bukatanta, a barta ita ma take dan yaga tana dan ci. In kaga ta haɗiya tana son ta ƙara yaga, kar ka takure ta ko ka kore ta, ƙyale ta ta yaga, sai ku ci gaba da tafiya a haka. Wato mai dai ka rage yawa saurin tafiya, abin da ake nufi kenan. Sannan wa iza safartum fil jadabi fa asri'u alaiha sayr, in ko kuna tafiya wurin da yake bushe, wurin da yake fako ne, babu ciyayi, babu ganyayyaki, to ma'anan manzala ce wa badiru biha niqayaha, ku dan gaggauta tafiya da wannan tun da sauran ƙarfin wannan abun hawan kafin ku isa wato inda ya kamata a isa. Kar ku jata, kar ku ainihin yi sanda da ita, ku tafi da ita da hankali, ƙarshe har ku zaharinta, ɓargon jikinta ya yi rauni, ya zamana ta yi rauni ko ba isa inda ake so ba. Ni kai haɗin kenan. Wai za mun fahimci wannan magana? Ma'ana a nan maganganu ne guda biyu aka yi. Ko mota ce, za ka yi tafiya da motar ka, ka zo wurin da ya kamata gangara ne, hanya ce mai kyau, sake ta, ko kai ta tafiyar ka. Ka zo wurin hawa ne, sannan kuma kar kai ta shaƙe ta, ko kuma tafiyar rana misalin muƙaddara.
Amma da in an zo hawa, Annabi yakan sake wa raƙumi gaba ɗaya na gaba don ya haura da ƙarfinsa, ba zai takure shi ba. Mun fahimta? Kai ma in ka zo hawa ka rage giyoyi, kar kai ta taka mota da giyoyi alhali ta gagara hawa. Sai ka san irin hawanka. In ya zo wuri kuma na da yake na yashi, sai Annabi ya ɗan riƙe ta kaɗan don kada ta yi sauri ta abun nan. In aka zo wurin kisba, Annabi yakan wato ɗan riƙe ta, in ya ga za ta kauce sai ya sakan mata ta ɗan ciza, ma'ana yakan rage saurin tafiyarsa. Sannan akwai inda kuma yake ƙara saurin tafiya. Mun fahimta? To wannan ita ce hikima da ke cikin irin wannan. In kai haka sai kaga ka ba wa abun hawanka haƙƙinsa, sannan kuma ka isa lafiya, ba za a ce ka takura ba, sannan kuma za ka isa lafiya insha Allah ta'ala. Abun da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu da akai kura Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.